أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1444, wanda kuma ya yi daidai da 13 ga watan 4 miladiya ta 2023. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake ba mu dama halartar wannan majalisi, wanda wannan shine a majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, ko muna cikin tafsirin Suratul Hajji, inda muka kwana akan ayata 60 daidai, zalika wa man aqaba. To gabanin mu shiga, akwai dan tsokaci da nake so in yi. A wannan tsokaci ban so in yi shi ba, amma na ga kamar akwai larurar a yi shi din. Na so da abin ya zo ya wuce haka ba tare da na ce komai a kai ba. To amma yadda ake ta tayar da kura, kuma abin mutane iri-iri sun shigo cikinsa. Akwai wanda suka shigo da niyyar su bayyana abin da yake gaskiya, su gyara abin da yake ba daidai ba, ko suke ƙoƙarin su bayyana abin da aka jahilta, da kuma wanda suka shigo domin tashaffi don su huce haushi, wasu kuma saboda su bayyana kansu duniya ta san su, wasu kuma saboda a lissafa su cikin malamai. Kuma dama duk wani abin da ya taso dole ko irin waɗannan mutane masu manufofi daban-daban dole za su shigo. Ko wanda manufarsa gaskiya ce, akwai wanda manufarsa kuma ɗaurewa ƙarya gindi, akwai kuma wanda manufarsa shi kuma huce haushi, akwai kuma wanda manufarsa shi kuma a san shi, ya yi shahara, mutane su nuna shi, a riƙa ambatansa, ko ma da wani irin suna za a kira shi a kira shi, shi bai damu ba inda za a san shi. Kamar wanda ya je ana tsakiya da aikin hajji, mutane sun taru daga ko'ina a duniya ana aikin hajji, ya je tsula fitsari a cikin rijiyar Zamzam. Aka kama shi kaya kaya kaya, aka ce kai wai me kai ka yin haka? Ya za ka zo cikin taron alhazai ka yi fitsari a cikin rijiyar Zamzam? Ya ce ya yi haka ne saboda a riƙa maganarsa ko da da tsinuwa ne. Uridu an uzkara walau bilana, ko tsine masa ne, shi dai a riƙa maganarsa, ba ruwansa da abin da za a faɗa a kansa mai kyau ne ko mara kyau, shi dai ba an yi maganarsa ba, to shi ke na buƙata su ta biya. To duk sanda aka ce wasu abubuwa irin wannan sun taso, akwai wanda yake so shi an yuzkara walau bilana, ko tsine masa a yi, shi ne ya ji sunansa yana trending, yana yawo, to shi kenan bukatarsa ta biya. Akwai kuma wanda so yake yi a lissafa shi cikin malamai, saboda wata mas'ala ta ilimi ta taso, ya ce wani abu shi ma a ciki, saboda ƙarfi da yaji yana so sai ya malantar da kansa. To duk irin waɗannan suna shigowa a cikin kowane abu da zai taso wanda za a shiga tattaunawa a kansa, musamman a irin wannan lokaci da harkar social media ɗin nan ta gama duniya ko ina. To irin waɗannan mutane mabambanta Sun fi bayyana matuƙa da gaske. To na so a ce ban ce komai ba. To amma yadda na ga ana ta abin nan da ita mas'ala ɗin, to ya ga cewa ba laifi in yi wani ɗan bayani, watakila ya amfanar da wasu. Abu na farko da nake so in ce, wanda shi ne jigo, shi ne maganar neman taimakon wani Allah akan abin da babu mai iya yinsa sai Allah. Wannan daman mu ne an san wannan aƙidar mu ce, kuma a yadda muke karantarwa, kamar yadda muka karanta, ita ce aƙidar musulunci, cewa dukkan wani abin da Allah subhanahu wata'ala kaɗai ne yake yin sa, to ba a neman sa wajen wani ba Allah ba, ba a neman sa wajen wani mala'ika, ba a neman shi wajen wani annabi, ba a neman shi wajen wani salihin bawa. Gurin Allah kaɗai ake neman wannan abu. Abinda kuma wani zai iya yi maka, to wannan babu laifi ka nemi taimakonsa. Wannan aƙidar mu ce, kuma wanda ya san aƙidar Ahlus sunna tun kafuwar musulunci har zuwa yau suna karantar da haka. Babu wani sabon abu da ba a saba ji ba. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa shi kaɗai ake neman taimakonsa akan abin da shi kaɗai yake yi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kamar yadda bauta tashi ce shi kaɗai, haka nan al-isti'ana, neman taimako akan abin da yake ikonsa ne shi kaɗai, to gurin shi ake nema. Istasjisuna rabbakum fastajaba lakum. Da lokacin da kuke neman taimakon Ubangijinku, ba ce kuke neman taimakon Ubangiji da wani ba, kuke neman taimakon Ubangijinku sai ya ansa muku. Akwai kuma abin da mutum zai iya yi maka shi, wannan babu laifi ka nemi taimakonsa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce fastaghathahu alladhi min shi'atihi 'ala alladhi min aduwwihi. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi, sai wanda yake daga cikin jama'arsa ya nemi taimakonsa akan makiyinsa. Kaga Allah yake ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam lokacin da wani ba Isra'ili da wani ba Kibbe suke faɗa. Wannan ɗan bani Isra'ila ɗin ya nemi taimakon Annabi Musa dan ya zo ya kawo masa ɗauki ya agaza masa. Kaga nan ba laifi aka yi ba, saboda abu ne da Annabi Musa alaihi salam zai iya yi kuma ya yi a lokacin. Fawakazahu Musa faqada alaihi. Allah subhanahu wataala yana cewa in sansarukum fi ad-din fa alaykum an-nasr. Idan suka nemi taimakon ku a addini, to wajibi ku taimaka musu. Kaga suka nemi taimakon ku, ma'ana waɗanda suke musulmi suka nemi taimakon ku yayin da makiya suka kawo musu hari, to ku taimaka musu. Kaga Allah ya ce suka nemi taimakon ku, ku taimaka musu. Kaga taimako ne da za ku iya yin sa. Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ku nemi ku taimaka wa junanku akan aikin alkhairi da taqwa, kada ku taimaki junanku akan albirr, akan abin da yake saban Allah ne da ta'addanci. Kaga Allah ya umarni da cewa mu'minai su taimaka wa junansu. Annabi yana cewa wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakawa ɗan uwansa. To duk sanda aka ce ana neman taimakon Allah shi kadai, ba a neman taimakon waninsa, ana nufin cikin abin da Allah bai ba ma wani ikon taimakawa ba. Kamar ka nemi arziki, a gurin Allah ake neman arziki, domin inna Allah huwar razzaq, shine mai azurtawa, shine yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, shi yake shimfida arziki ga wanda ya ga dama ya kuma kuntata ma wanda ya ga dama. Fabtagu inda Allahi rizq, lace ku nemi arziki a wurin Allah. Kamar rashin lafiya, Allah shi kaɗai ne mai ba da lafiya. Wa idza maridtu fa huwa yashfi, idan ne rashin lafiya shi yake bani lafiya.
Anta shafi la shifa illa shifa'uk, shifa'an la yughadiru saqaman. Kai ne mai warkarwa, babu warkarwa sai taka, warkarwar da ba ta barin cuta. Ba da haihuwa Allah shi, wani ba zai iya ba wani haihuwa ba sai abin da Ubangiji subhanahu wataala ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Neman taimakon wani akan su sai Allah. Wannan aqida ce da aka daɗe ana karantar da ita, ita ce aqidar Alqur'ani ya karantar, ita ce aqidar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da sahabbansa: idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Idan zaka nemi taimako ka nema, idan zaka yi roƙo ka roƙi Allah, idan zaka nemi taimako ka nema wajen Allah. So wannan abu ne wanda yake ma'lumun min addini bid darura. Kusan duk wani musulmi ya san da wannan, duk da cewa an yi ta tataɓurza da wasu akan haka, suna ganin cewa ana iya neman taimakon annabawa, musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin komai. Tun zai tafi ya faɗi ya kira sunan Annabi ko ya kira sunan wali ko ya kira sunan shehi. Kuma har daga cikin malamai akwai waɗanda suke ganin hakan ya halatta. Yusufun Nabahani littafi ya rubuta musamman akan wannan, Shawahidul Haqq fil Istighathati bi Sayyidil Khalq, inda yake wa Ibn Taymiyyah da sauran magabata raddi akan cewa ana iya neman taimakon shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mutum na iya furta wani lafazi, wannan shine gaba ta biyu ta magana ta. Mutum zai iya furta lafazi ya nufi gaskiya da lafazinsa, ya nufi ya fito da wani abu na gaskiya ko wata manufa mai kyau, amma kuma a munana masa zato, ko da gangan ko bisa kuskure. Akan iya munana wa mutum zato da gangan, ba wai dan ba a fahimce shi ba ne, ba a fahimci ina ya sa gaba ba, amma sai a munana masa da gangan saboda dama akwai wata kwantacciya. Lokacin da Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake ta fafatawa da sufaye na zamaninsa akan matsalar istighatha bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, to ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Allah ne yake yin sa. A lokacin kawo shi aka yi, tattara masa alƙalai aka yi na mazhabobi huɗu, aka aje su gabansa. Yawanci abokan husumarsa ne, da alƙalin mazhabar Hanbaliya, mazhabar su kenan, da na Shafi'iyya da na Malikiya da na kuma Hanafiya. Aka tisa shi gaba akan cewa ana tuhumarsa da ya muna na ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ce la yustaghathu bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana nufin a cikin abin da Allah yake yi ba mutum ba. Sai aka kawo shi gaban malamai, aka ce ya saba, ya yi su'ul adabi, ya muna na ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce abin da yayi qillatul adab ne, ƙarancin ladabi ne. A lokacin an samu daga cikin malamai waɗanda suka tashi su bashi kariya, akan cewa a abin da yayi bai da wani laifi, bai da wani kuskure a ciki. Amma a daidai lokacin shugaban alƙalan gaba ɗaya, wanda a lokacin shine Badruddin Ibn Jama'a, ya ce a'a, wannan abu da akwai ƙarancin ladabi. Suka samu dai saɓani a tsakaninsu game da me ya kamata a yi. Wasu suka ce a ɗaure shi, wasu suka ce a kore shi, wasu suka ce kaza, wasu kowa yana faɗar abin nan. Ƙarshe Ibn Taymiyyah ya ce to in kuna san saɓani, ni na zaɓi ku ɗaure ni. Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. Shi ya yadda ya tafi kurkuku. Abin da nake so in nuna a nan shine akan iya munana wa mutum zato da gangan, ba wai dan ba a fahimci ina ya nufa ba. Akan iya tuhume shi da wata magana. A lokacin Ibn Taymiyyah baya nufin wani qillatul adab ko rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma aka ce ya muna na ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, har aka tara alƙali aka ce sai an hukunta shi. To kuma wani lokaci akan yi mummunar akan nuna da fahimtar ba wai dan akwai wata kwantacciya ba, a'a, haka mutum sai ya ji lafazin ya masa girma, ba haka ya dace a ce ba. Shi mai wannan muna da fahimtar ba wai yana da wata ƴan tsama da shi mai maganar ba ne, a'a, shi dai yana ganin da ba haka ya faɗa ba. Zan karanta muku wani hadisi da yake cikin Sahih Muslim, hadisin Ubay ibn Ka'ab radiyallahu ta'ala anhu. Hadisin yana cikin Sahih Muslim, yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin littafan sunna daban-daban. Ubay ibn Ka'ab shi ruwaito hadisin, shi yake ba da labarin. Yace akwai wani mutum daga cikin al-Ansar. Yace al-Ansar ana nufin sahabbai 'yan Madina waɗanda suka taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira shi da sahabbansa. Yace akwai wani mutum wanda gidansa yana nesa da Madina, wato masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi tafiya mai nisa a ƙafa sannan ya zo ya halarci sallah, kuma gashi sallah ba ta wuce shi, yana son ya ga yayi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yake tahowa daga wuri mai nisa. Ubay ibn Ka'ab ya ce sai muka tausaya masa ganin irin yadda yake wahala ga tsananin zafin rana, haka zai taso ya zo ya halarci sallar azhar, ya taso ya halarci sallar la'asar, sallar magriba, haka kowace sallah ba ta kuskure shi, sai ya same ta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce da shi, ya fulan, law ittakhadht law annaka ishtaraita himaran yaqika harra ramda. Suka ce, wani me yasa ba za ka sayi jaki ka riƙa hawa ba, wanda zai taimaka maka ya kare ka daga zafin rairayi, saboda a ƙafa yake zuwa, saboda akwai zafi a zafin ƙafarsa da sauransu. Me yasa ba za ka sayi jaki ka riƙa hawa ba? Kaga ya rage maka raɗaɗin zafin rairayi da za ka shigo ciki. Wa yaqika min hawamil ard, ya kuma kare ka daga wato ƙwari na ƙasa wanda za su iya cutar da kai cikin duhu, kamar da magariba ko da isha'i, kana iya taka wani ƙwaro ko wata kunama ko wani maciji ya sare ka. Amma in kana kan abin hawanka kaga lafiya lafiya. Da suka faɗa masa haka sai ya buɗi baki ya ce, amma wallahi ma uhibbu anna baiti mutannabun bi baiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, na rantse da Allah, ba na sha'awar a ce na haɗa katanga da katangan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji maganar? Sai ya ce baya sha'awar a ce katangarsa da katangar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya ce. Dole duk wanda ya ji wannan kalmar ta yi girma. Ubay ibn Ka'ab ya ce fa hamaltu himlan, sai na ji abin ya mun nauyi, sai na ji abin namun nauyi. A ruwayar Imam Ahmad yake cewa fa ma sami'tu kalimatan akraha ilayya minha, tunda nake ban taba jin wata kalma da aka furta wani musulmi ya furta ta mai muni kamar wannan ba. Waye ce baya son makotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce katanga ma ba zai so su hada ba. Kaga in a cikinmu ne haka ta faru sai kisa. Ya ce fa ma uhibbu anna baiti mutannabun bi baiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Ka'ab abin ya masa nauyi, ya ji ba daɗi, ce bai taɓa jin mummunar kalma irin wannan ba. Saboda haka ya garza ya kasa haƙuri, ya je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga fa abin da ya faru mu da wane wane, ga abin da kuma muka gaya masa, ga abin da yake gaya mana. Annabi ya ce a kirawo shi. Aka kirawo shi gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya tambaye shi sai ya sake maimaita kalmar gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ruwaya take cewa fada'ahu fa qala lahu mithla dhalika, sai ƙara gaya masa haka. Sai kuma ya ce masa shi yana so ne ya samu ladan tattaki da yake yi daga wuri mai nisa zuwa masallaci.
Gidan manzo Allah haɗe yake da masallaci. In yayi makotaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan takun da yake yi ya rasa ranar. Saboda haka yace shi ba zai so su yi makotaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa alwayar Ahmad yake cewa inni uridu an yuktaba li mamshaya ila almasjid wa rutu'i idza raja'tu ila ahli. Na so ne a rubuta min ladan tafiya ta zuwa masallaci da ladan tafiya ta lokacin da nake dawowa iyalina. Annabi sai ya ce da shi inna laka mahtasabta, abinda kake so ka samu na dada ya tabbata gare ka. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi kataba Allahu laka, jama'a Allahu laka zalika kullahu. Allah ya hada maka duka wannan din, ka samu ladan tafiya da safin ladan dawowa. Abu uku za mu kula da shi a wannan hadisi. Abu na farko, wato mutum zai iya faɗar magana bai yi nufin ɓatanci da ita ba, amma a fahimci kamar ya yi nufin mummunar magana da ita, ta yi nauyi ga mai saurarensa. Abu na biyu, mutum zai iya fahimtar wani abu daga maganar wani wanda take mara daɗi, wanda take mara daɗi, ya fahimci mummunan abu tare da ita. Shi dai wannan sahabi ya furta abu, shi kuma Ubay ibn Ka'ab ya yi mata mummunan fahimta, dan yana cewa fa ma sami'tu kalimatan akraha ilayya minha, ban taɓa jin kalmar da ta tsaya min a wuya ta yi mun muni kamar ta ba. Saboda haka ashe ba abin mamaki ba ne duk nagartan mutum wata rana ya furta wata kalmar da za a ji nauyinta. Duk nagartarsa kuwa, duk iya maganarsa, duk kirkinsa, ya iya yin kalmar da za ta yi nauyi. Kuma ba abin mamaki ba ne a yi masa mummunar fahimtar, ba mamaki. Sannan abu na uku shine idan mutum ya furta wani abin da ya yi nauyi, ya ba da wata mummunar ma'ana, domin ma'anar da wannan kalmar za ta bayar da farko yana wato ƙyashin ko kuma yana jin haushin ya yi makotaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya ce ba zan so in haɗa makotaka da kai ba, ai yana tuhumar ka ne. To kaga kalmar ta ɗauki wata ma'ana mara kyau, amma da aka je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bayanin me yake so ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna laka mahtasabta, jama'a Allahu laka dhalika kullahu, an baka duka abin da kake so. Magana ta kare anan. Kaga al'umma ta masu hankali, al'umma ta masu hankali. Ubay ibn Ka'ab shi ke ruwaito hadisar ga abin da ya faru kuma ga ƙarshe inda ta ƙare. Saboda haka mutum yayi magana da za ta ɗauki wata ma'ana da wasu za su mata mummunar fahimta, ko da kyakkyawan manufa ko ba da kyakkyawan manufa ba. Ubay ibn Ka'ab yana daga cikin waɗanda suka yi wa abin kyakkyawan manufa, da kyakkyawar manufa ya fahimce ta haka. Ba wai yana da wani abu tsakaninsa da mutumin bane, babu ya tsama, shi tausayinsa ma yake ji, yana ga ya tausaya masa. Saboda haka babu wata jiƙaƙƙa tsakaninsu. Amma kuma kalmar da ya faɗa sai ta yi masa nauyi. Don haka kakkace don wani ya kayi magana ya fahimci abu mara kyau daga maganarka, ka zaci cewa ƙinka yake yi, ka ɗauka ƙiyayya ce ta sa ya fahimci haka. A'a, yana son ka, yana tausayin ka. Sannan kuma idan aka zo aka yi bayanin me ake so a ce, to shikenan sai a fahimci ga manufar, to shikenan nan gaba ka a sake maimaita maganar da za ta kawo irin wannan. Ba shikenan gama ba? Me zai sa ita tada jijiyar wuya? Abinda muka sani shine wani lokaci mutum yakan so ya yi gaskiya ko ya faɗi gaskiya, amma sai ya faɗe ta da wani lafazi da za ta kawo wani yamutsi. Gaskiya ce, amma kuma lafazin da ya amfani da shi wataƙila wani ba zai iya fahimtarsa a haka ba. Wani kuma zai zo da ƙarya, Amma ya gyara ta, ya gyara ta, ya mata kwalliya, ya faɗe ta da lafazi mai daɗi, sai kaga an yarda, kuma ƙarya ce. Allah subhanahu wataala na cewa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum ma yaftarun. Allah ke cewa haka kamar haka muka sanya wa kowane annabi makiya daga cikin shaidanun aljanu da mutane. Yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura, sashin su yana rada wa sashi ƙawatacciyar magana don ruɗi. Za a ƙawata magana a gyara ta don a ruɗu wasu da ita, wasu su ɗauka gaskiya ce amma ƙarya ce aka ƙunshe ta cikin kalmomi masu daɗi, kalmomi masu daɗin ji karɓaɓɓu, kamar a ce da kai ‘yancin mata, ‘yancin bil'adam, haƙƙoƙin yara, kan kalmomi ne duk masu daɗi. Waye ba san ‘yanci? Waye bai kamata ya nemi ‘yanci ba? Sayyidina Umar yana cewa mata sta'battum an-nas wa qad waladatum ummahatuhum ahrara. Yaushe kuka mayar da mutane bayi bayan iyayensu mata sun haife su ‘ya'ya ba bayi ba? To amma a ƙarƙashin wannan kalmomin masu daɗi sai a shigar da wasu miyagun manufofi, wanda yake bin kalmomin kawai shi na sai ya ruɗu da manufofin bai sani ba. Shi yasa wani yake cewa fi zukhrufil qawli tazyinun li batilihi wal haqqu qad ya'tarihi su'u ta'biri. A wajen ƙawata magana akwai ƙawata ƙarya a cikin ƙawata magana wani lokaci, wani lokaci kuma wal haqqu, abin da yake gaskiya, qad ya'tarihi su'u ta'biri, wani mummunan lafazi sai ya lulluɓe gaskiyar kuma sai a kasa ganin ta. Yace taqulu hadha mujajun nahli tamdahuhu wa in dhamamta faqul qai'u zanabiri. Zuma ce, zuma wannan da muke sha, zuma ɗin nan mai zaki. Idan mutum ya zo ya yabe shi ce saƙar zuma ce, zuma ce, furzar zuma ce. Wani kuma in ya zo sai ya ce aman ko kashin. Kaga duk dai wannan ya so yabansa ya ce maka ai zuma ce farar saƙa. Wannan kuma ya so ya abin da ce kashin zuma ne. Kaga duk dai abu ɗaya ne. Ya ce madhan wa zamman wa ma jawazta wasfahuma husnul bayani yuridh al-ma'a kan nuri. Yace da yaban da kushewar duka kowanne ya sifanta zuman ne. Da wanda ya ce mujajun nahli, abin da zuma ce take tofo da shi daga bakinta, da wanda zai ce amai ta yi, duka abu ɗaya ne suka faɗa. Amma kuma wannan ya faɗa sai ya zama suka, wannan ya faɗa kuma sai ya zama yabo. Ya ce husnul bayani yurid zalma kan nuri, kyan bayani, kyakkyawan bayani yakan mayar da duhu ma ya zama haske. A cikin i'lamul muwaqqi'in ko a'lamul muwaqqi'in na Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana magana akan wannan, yake cewa wani daga cikin sarakuna ya yi mafarki kamar haƙoransa duk suna zunzube. Sai ya kirawo mai fassarar mafarki, da ya zo sai ya ce iyalanka ne da makusantanka duk za su mutu. Nan da nan ya fatattake shi, ya rarake shi, ya kore shi. Sai ya kira wani ya gaya masa ga mafarkin da yi, ya ga haƙoransa duk sun zube. Ya ce Allah zai baka tsawon rai ka fi sauran iyalanka tsawon rai. Kaga duk dai magana ɗaya ce. Allah zai maka tsawon rai, ma'ana za su mutu su barka. Yanzu za su mutu, an jima za su mutu, amma dai za su mutu, kai za su barka. Nan da nan ya rungume shi, ya karrama shi, ya masa goma ta arziki. Ko duk abu ɗaya suka faɗa, amma wannan kai tsaye ce iyalanka ne za su mutu da makusantanka da masoyanka. Wancan kuma ya ce za ka yi tsawon rai a cikin iyalanka, za ka fi su tsawon rai. To maganar duk abu ɗaya ce, amma kuma wannan ya faɗe ta da sigar da za ta ɓata rai, wannan kuma ya faɗe ta da siga mai daɗi. Akan samu wani lokaci a samu su'ut ta'bir har daga waɗanda suke malamai ma, malamai ne.
Sai su yi kalmar da za a ce da ‘'yan uwansa su ce kai, a nan kalmar nan ta yi muni, ba haka ya dace ba. A cikin sharhin Alkirmani, ɗaya daga cikin malamai ne na hadisi, yana da littafi Alkawakib Darari, sharhin hadisin, sharhin Bukhari ne, Sahih Bukhari. Sai ya zo sharhin hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha na bad'ul wahyi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inni khashitu ala nafsi. Da ya zo sai ya faɗi wata kalma shi cikin fassarorin da za a kai wa maganar inni khashitu ala nafsi, sai ya kawo wata ibara, ba sai na faɗi ta ba. To Albirmawi da ya zo yana sharhin hadisin a cikin littafinsa Allami'us Sabih, shi ma sharhin Jami'us Sahih na Bukhari ne, da ya kaito maganar Kirmani sai yake cewa wa fi ma qalahu su'u ta'bir, cikin maganar da ya kawo ɗin nan akwai mummunan lafazi. Ba ya bai munana masa zato ba, ya san shi ba naƙaltowa yake yi, maganganu ne aka kawo ya kawo, amma kuma a cikin maganar akwai munana lafazi, bai kamata ya kawo ta ba. Shikenan sai ya ce wa fi ma qalahu, ya kawo maganar sai ma da ya kawo ta sai ce wa fi ma qalahu su'u ta'bir, akwai mummunan lafazi cikin yadda ya kawo shi. Shikenan aka wuce maganar, bai tobe shi da kin annabi ba, tobe shi da abin nan ba. Zamakhshari malami ne na balaga, na lugha, malami ne na tafsir, tafsirinsa al-Kashshaf yana ɗaya daga cikin tafsirai da suka fito da balagar Alƙur'ani sosai. Malamai da dama suna amfanuwa da tafsirinsa al-Kashshaf, ko da sun saba da shi ta fuskar aqida, shi ba mu'tazile ne, amma kuma sun amfana da shi sosai a cikin tafsiransu. Al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan cike yake da naqul da nuqulat daga Zamakhshari, ko da ya sa yana saba masa a guraren da i'tizalinsa suka bayyana. Haka nan Al-Muharrar al-Wajiz na Ibn Atiyya da ba Malike ne. Haka nan Al-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, cike suke da nakalto abubuwa da yawa. Daga cikin malamai suna nakalto abubuwa masu kyau daga Zamakhshari saboda ƙwarewar shi a wannan babin. To a ka'idar aqidar Mu'tazila ta saba da aqidar Ahlus Sunna a mas'alar, daga cikin mas'alolin da suka saba, don akwai saɓani da yawa. Daga cikin mas'alolin da suka saba akwai maganar tsakanin mutane, jinsin mutum da jinsin mala'ika, wanda ya fi daraja a gurin Allah. Mala'ika ne ya fi daraja a gurin Allah ko mutum ne ya fi daraja a gurin Allah? Ahlus Sunna suna cewa zaɓaɓɓun mutane kamar annabawa da mursalai da manyan salihai, waɗannan suna gaba da mala'iku, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da cikin jinsin mutane yake, saboda suna gaba da mala'iku. Sauran kuma gama gari, to ba za a iya cewa wane a nuna wani sakare a ce ya fi mala'ika ba, zai yi ba. To su kuma Mu'tazila suna cewa mala'iku, jinsin mala'iku ya fi jinsin albashar, ba tare da togaciya ba. To cikin ya kare aƙidarsa da ya zo cikin tafsirin suratul Takwir, innahu laqawlu rasulin karim zai quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin wa ma sahibukum bimajnun. Da ya zo fassara wannan ayar, in kuku kula, Allah subhanahu wataala ya sifanta mala'ika Jibril da sifofi masu kai, masu girma, cewa innahu laqawlu, shi alqur'ani, laqawlu rasulin karim, magana ce ta wani manzo, shine Jibril, karimin, mai karamci, zai quwwatin, ma'abocin ƙarfi, inda zil arshi makin, mai daraja ne a gurin mai al'arshi, gurin Allah kenan, muta'in thamma, wanda ake masa biyayya ne a can sama, saboda shine shugaban Allah, amin, kuma amintacce ne. Kaga sifofi nawa Allah ya sifanta Jibrilu da shi. Sai ce kuma game da annabi, sai ce wa ma sahibukum bi majnun, mutumin ku shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai tabin hankali ba ne. Az-Zamakhshari wai dan ya fito da darajar mala'ika akan ta ɗan adam. A nan ana maganar mala'ika Jibril ne da wa? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Garin ya kare aƙidarsa, wajen ya kare aƙidarsa sai yake cewa ka dubi waɗannan sifofi guda biyu yadda aka sifanta waɗannan, ka dubi yadda aka sifanta wannan, ka ga irin tazarar da take tsakaninsu. Shi ƙoƙarinsa kawai ya kare aƙidarsa ta fifita mala'iku akan mutane, amma kuma ya yi wata magana wadda a cikinta akwai a tanqisul maqamil Muhammadi, ya rage kuma annabi daraja. To shine a nan malamai kamar Ibn Hajar a cikin Fathul Bari mujalladi na 13 da ya zo kan maganar yake cewa Zamakhshari ya kakkawo waɗannan dalilai, har ma ya zo ya yi wata magana wacce take kunshe da qillatul adami ma wanda take ɗauke da tanqisul maqamil Muhammadi, da take kunshe da wani abin da yake tauye matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ce wani zalika radda alaihi al'a'immatu fi zalik, saboda haka malamai suka yi ta masa raddi akan wannan. Yace wa hadha min zallatihi shani'a, ce wannan yana daga cikin mummunar zamiyarsa. To malamai sukan ci karo da irin wannan wani lokaci, a zo wata mas'ala ana son a ƙarrara wasu mas'ala, sai kuma a jeho wata kalmar da wani in ya ji ta ba za ta yi masa daɗi ba, sai ya yi ishara, shikenan sai a wuce, kuma sai a ci gaba da sha'anin ilimi. Ba za ka kuma taɓa jin an ta da jijiyar waya ba, kuma ana ta jifan juna da miyagun kalmomi, babu wannan. Abu ne za ka iya samun sa guda ɗaya, kamar yadda muka yi misali da wannan basarake da mai masa fassarar mafarki. Yanzu Alƙur'ani za ka zo faɗar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa wajadaka dhallan fahada, wa wajadaka dhallan fahada. Zan fassara ayar da ma'anarta kuma hankali kwance kowa ya fahimta, a yi gama tafsiri a tashi. Wani kuma zai zo ya fassara ta hankali ya tashi. Kalmar dalal tana nufin bata, bata ko ita ce ne dalal, bata. In na zo fassara ayar ce wa wajadaka dallan fahada, sai ya same ka marashin shiriya ya baka shiriya. Ko da zai damu? Marashin shiriya ya baka shiriya, fahada ya baka shiriya. To wanda zai zo ce ya same ka batacci, kaga duk kalma ɗaya ce, amma kuma wannan ta fi sauƙi. Kamar kalmar majnun a Hausa kace mai taɓin hankali shikenan, ya fi kace mahaukaci. To saboda haka wani lokaci ma'ana za ta ba da ɗaya, amma kuma yadda aka furta ta sai kaga cewa wani ta masa nauyi, ko da ko ma'anar za ta koma zuwa ga abin ne. Shi kansa Birmawi lokacin da ya kawo maganar Alkirmani sai ya ce amma ma'anar da ya kawo a gurin tana komawa zuwa ga ta huɗu da ya ambata, wanda ita kuma bai ce mata, kawai dai abin da yake cewa akwai su'u ta'bir a ciki, bai kamata ya furta wannan kalmar ba. To sannan mu fahimci akwai bambanci tsakanin qillatul adab ko isa'atul adab da kuma zagi. A ce yayi abin da akwai munana ladabi, da kuma a ce ya zagi. Da mas'alar ta taso da farko an fara cewa akwai munana ladabi, babu ladabi. Daga ƙarshe da tafiya ta yi tafiya sai aka ce ya zazzagi, sai ta koma zagi, sai ta koma cin mutunci, sai ta koma rugurguza. To wannan shi yake baka cewa shaidan zai ɗauko abu da ƙarami amma zai ta faɗaɗa shi, zai ta faɗaɗa shi, zai ta buɗe shi. To kuma in ya zo zai damala lissafi ta ko'ina. Ni na san a cikin wannan matsalar matsaltsalu sun shigo da yawa daga ɓangarorin duka, daga duka ɓangarorin. Su dama waɗancan abokan hamayya suna cike da haushi, neman abin da za su yi magana suke dama. To sai kuma faɗuwa ta zo daidai da zama, sai suka samu ta gaba, shi kenan sai suka tada kura.
Ko ba a komai daman a cikin tada kura ɗai, ba wai zaune ake lafiya ba. Kullum cikin musayan yawo ake da maganganu masu tsauri. To wanda duk yake jin haushinka ba zai taɓa ganin alherinka ba, ko kana da shi ba zai gani ba. Kamar wanda ya yarda da kai yake son ka, shi kuma duk yadda za a nuna maka aibinka ba zai gani ba. Wa ainur rida an kulli aibin kalilatun kama anna ayna as-sukhti tubdi al-masawiya. Idanuwar wanda ya yarda da kai ba ta nuna masa aibinka, kamar yadda idanuyar wanda yake jin haushinka kullum tana nuna masa aibinka ne. To kuma aka samu da ƙofar ta buɗe, sai kuma aka samu wasu sun shigo wanda su kuma ba lalle wai so suke a gane gaskiya ba, a'a, wani so yake yi ta shafi ya huce haushinsa akan wasu, wani kuma so yake ya ɗago kansa a gan shi saboda yana ta fafutuka. To ga wani abu da in ka shigo yanzu na za a hango ka, za a hango shi. To shikenan sai a yi ta ƙarawa abin, ta ƙara ruruta shi. Ana ta ƙoƙarin a fahimtar da wanda bai fahimta ba, ana ta ƙoƙarin a gyara da a gane da wanda bai gane ba. Farko yana na faɗa na sake faɗa. To kaga shi yasa Ibnu Taymiyya yake cewa duk wanda zai yi wa yan bid'a raddi, rafida wato yan shi'a ko wani abin nan, amma manufarsa ba shine abin nan, ba shine hadi abin nan, bayanul haqqi wa hadiyul khalqi wa rahmatuhum wal ihsanu ilaihim, ba wannan ne manufarsa ba. Yace lam yakun amaluhu salihan. Duk mutumin da zai taso wai shi zai wa yan bid'a raddi, amma ba manufar shi shine ya bayyana gaskiya a fahimce ta ba, ba manufar shi shine ya shiryar da mutane su gane gaskiya ba, ba manufar shi shine ya tausayawa masu sauraron sa ba, ba manufarsa shine ya kyautata musu ba, ce to wannan aikin nasa ba mai kyau ba ne. Saboda haka ba wai dan kawai kayi tasaddi ga raddi ga yan bid'a ba shikenan kuma duk abin da ka faɗa daidai ne. A'a, ya danganta da wace manufa kake faɗarsa. Wanda duk yake son yayi abin da za a gane, kullum hanyar da za a gane yake ƙara bi. In ya bi hanyar da ba a fahimta ba sai ya sake hanya, ya bi hanyar da za a fahimce shi, amma ba wai hanyar da za a ƙara ƙinsa ba, a ƙara tsanarsa, a ƙara jin haushinsa, a ƙara nisantarsa. Wannan ba hanya ce ta wanda yake son bayanin gaskiya ga mutane ba, ba hanya ce ta wanda yake son shiryar da mutane ba, ba hanya ce ta wanda yake tausayawa mutane ba. Maganar irin wannan tana da tsawo, sai dai daman tsokaci na ce zan yi. Ina fatan abinda na faɗa an fahimce ni, ni ma kada ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
Allah yake cewa zalika haka al'amarin yake, wa man Aqaba bi mithli ma uqiba bihi, duk wanda yayi uquba da kwatankwacin abin da aka yi masa uquba da shi, thumma bughiya alaihi, sannan aka masa ta'addanci, la yansurannahu Allah, lalle tabbas Allah zai taimake shi. Inna Allah la'afuwun ghafur, lalle Allah mai afuwa ne kuma mai gafara. A jiya mun fara tafsirin wannan gaba da Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa duk mutumin da aka yi wa ba daidai ba yana da damar ya rama gwargwadon abin da aka yi masa. An yi masa abin da ba daidai ba, to yana dama ya rama da kwatankwacin irin abin da aka yi masa, kamar yadda waɗannan sahabbai aka hana musu zama a gidaddajinsu, aka kore su, Aka fito ana yaƙarsu, to suna da dama su tashi su ma su kare kansu, su mayar da martani akan yaƙarsu da ake yi. Kaga anan ba su zalunci kowa ba, suna mayar da martani ne ga waɗanda su ma suka yi musu. Shine wa man aqaba bi mithli ma uqiba alayhi. Mun faɗi abin da yake tsakanin waɗannan kalmomi na mushakala ko muqabala, da aka kirawo abin da zai yi uquba, shi ma wanda aka yi masa aka kira shi uquba, duk da cewa ba ɗaya suke ba. Amma shi wanda zai yi ɗin, wanda zai fara tsokana, yana ganin shi uquba horo yake yi ma wanda yake yi ma wannan uqubar, kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka riƙe musu abin da aka yi musu na cutarwa, masu yi musu din suna ganin cewa ai horo suke musu saboda sun bijirewa ababen bautarsu. To shi yasa sai aka kira abin uquba, aka ce bi mithli ma uqiba alayhi bihi, kamar yadda Allah ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Wanda zai rama mummunan abu da aka yi masa, shi ta ɓangaren sa bai mummunan abu ba, amma duka an kirawo shi mummuna saboda mai li annahu yasu'ul maf'ul bihi, domin wanda za a yi wa din arama akan ɗansa zai bai zai ji daɗi ba, tunda ba zai ji daɗi ba abin kaga a gurinsa mummuna ne. Ce to duk wanda ya yi mummuna shi ma ana iya ramawa da mummuna kwatankwacin wanda ya yi. Sa'idi alaihi rahmatullah yana cewa ya juzu liman juniya alaihi muqabalatan jani bi mithli jinayati. Duk wanda aka yi wa laifi ya halatta shi ma ya fuskanci mai laifin nan da irin abin da ya masa laifi da shi. Fa in fa'ala fa laysa alaihi sabil. In har ya rama to babu wani abin zargi a kansa. Walaysa bi malum, shi ba abin zargi ba ne, babu maganar a ce za a kama shi a hukunta shi saboda an yi masa ne ya rama gwargwadon yadda aka yi masa. Fa in bughiya alaihi ba'da zalika, in bayan ya yi ramuwar sai aka yi masa ta'addanci a dalilin ramuwar da yayi, fa inna Allah yansuruhu, to Allah zai taimaka masa, li'annahu mazlum, saboda anan an zalunce shi. Fala yajuzu an yubgha alaihi, baya halatta a yi masa ta'addanci bisababi annahu istawfa haqqahu, dan kawai ya nemi haƙƙinsa. Wa idza kana al-mujazi ghayrahu bi isa'atihi idza zulima ba'da dhalika nasarahu Allah. Malam ya ce idan mutumin da zai saka ma wani idan aka zalunce shi da irin abin da yayi masa, aka ce sannan daga baya in aka zo masa ta'addanci Allah zai taimake shi. Fallazi bil asli lam yu'aqib ahadan idza zulima wa juniya alayhi fan nasru ilayhi aqrab. To kaga idan wannan laifi aka yi masa ya je ya rama, Allah ya ce in aka zo za a yi masa ta'addanci Allah zai taimaka masa. To ina ga wanda shi bai taɓa kowa ba tun farko ma, kawai tun karan farko aka zo za a zalunce shi. Kaga wannan Allah subhanahu wataala zai taimake shi. Haka duk wanda yake al-mazlum aka zalunce shi, to Allah subhanahu wataala yana kawo masa ɗauki, yana kawo masa taimako. Allah ce inna Allah la'afuwun ghafur, lalle Allah mai afuwa ne mai yawan gafara, wato mai yawan afuwa ne, baya kama bayansa nan take da abin da suka yi na laifuka, yana yafe musu, yana kawar da kai daga laifukansu. In tubdu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana afuwan qadira. In kuka bayyana alkhairi ko kuka ɓoye shi ko kuma kuka yafe wani mummunan abu da aka yi muku, to lalle Allah ya tabbata mai yawan afuwa ne ko mai iko ne. Ghafurun, Allah mai gafara ne, gafararsa tana da yalwa, yana sitirce bayansa, ya sitirce musu zunubansu, ya yafe musu. Duk sanda aka ga kalmomin nan guda biyu sun haɗu, sunayen nan biyu, al'afu wal maghfira, akwai afuwa akwai gafara. To afuwa ana ɗaukanta akan at-tajawuz 'an dhunub. Allah subhanahu wata'ala zai kauda kai daga zunubin mutum, shine afuwa. Gafara kuma ubangiji zai sitirce wannan zunubin ya ɓoye shi, to ne shine gafara. A nan za mu ga ubangiji subhanahu wata'ala ya rufe wannan aya da waɗannan sifofi nashi guda biyu. Ya kira kansa afuwun ghafur, mai afuwa ne ko mai gafara ne.
Kamar yadda Allah ya ce in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Idan kuka yi afuwa, kuka kawar da kai, kuka yi gafara, to lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Kamar yana gaya wa bayansa subhanahu wata'ala cewa mu'amalarsa ga bayansa a kowane lokaci mu'amala ce ta afuwa, mu'amala ce ta gafara. Saboda haka kuma da aka zalunta, kuma da aka zalunta, kamata ya kusanto masu afuwa, masu kau da kai, masu gafara, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya mu'amalance ku irin yadda kuka mu'amalance ƴan uwanku. Kuna son Ubangiji ya mu'amalance ku da gafara da afuwa, to kuma ku mu'amalance ƴan uwanku da haka. Ku yi musu afuwa, ku kau da kai daga laifukansu, sannan ku musu gafara. In kuma kuka rama, to wannan ba a ce kun yi laifi ba. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummuna mummuna irinsa. Amma faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda duk yayi afuwa ya dawo ya gyara tsakaninsa da ɗan uwansa, to wannan ladansa yana wurin Allah, ladansa ya tabbata a wurin Allah. Inna Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah baya son azzalimai. Saboda haka akwai munasaba mai kyau wajen kammala wannan ciki wannan aya da fadar sifofin Allah nan guda biyu, inna Allah la'afuwun ghafur. Kamar ana hannunka mai sanda ne, tunda farkon ayar kamar ana cewa kana iya karama. Man Aqaba bi misli ma uqiba alayhi thumma bughiya alayhi la yansurannahu Allah. Kamar an baka dama cewa karama, kamar ƙarshen ayar wa inna Allah la'afuwun ghafur sai ya zanto kamar ishara ce ake maka, nuni ne ake maka cewa amma da za ka yi afuwa ka yafi, dan kai ma ka samu afuwar Allah, ka samu yafiyarsa. Kamar kwadaitarwa ce, kamar cewa an ta'afu aqrabu littaqwa, ku yi afuwa shi yafi kusa da taqwa. Wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Lalle wanda ya haƙuri kuma ya gafara, to lalle wanda yana daga cikin al'amura da suke da girma. Saboda haka yayin da ya zanto mutumin da zai rama an yi masa ba daidai ba, sai ya ce zai ɗau fansa, zai rama kwatankwacin yadda aka yi masa, kaga ya bar abin da yake mandubi ne. Har lokaci yayi, abin yayi sauri yau. Kaga ya bar abin da yake mandubi ne, domin abin da aka fi so, abin da aka fi so shine ya yafiyar, yayi afuwa, shi aka fi so. Saboda haka shi kansa anan akwai nau'in isa'a, wanda zai bar mandubi abin da aka fi so yayi wanda shine mafdul, shi ma akwai wani abu na munanawa da yayi, to yana buƙatar afuwa, yana buƙatar gafara. Saboda haka cika shi ayar da wannan wa inna Allaha la'afuwun ghafur, shi ma anan yana da munasaba ƙwarai da gaske. Kamar Allah subhanahu wataala yana cewa kai ma na yafe maka wannan rashin haƙurin naka, na gafarta maka wannan rashin rangwamen naka. Kamar da kamata yi ka yafe, an baka dama karama, amma da kamata yi ka yafe. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Saboda ka tunda ka kasa haƙuri sai da karama, ba kai abin da na fi so ba, to na yafe maka, na gafarta maka. Saboda ka kaga cika shi ayar da wannan shi ma akwai munasaba a nan. A Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana da magana mai kyau game da take cikin Jami'ul Masail wa Rasail game da abubuwan da za su taimaka wa mutum wajen yayi afuwa, ya yafe in an masa ba daidai ba, wanda insha Allah a karatunmu na gobe da su za mu buɗe, za mu faɗi dan tsakuri ko mu rere wani abu daga cikin maganganunsa don suna da yawa. Za mu ɗan rere wani abu daga ciki mu faɗa don ya zanto ya dace da ƙarshen ayar wa inna Allah la'afuwun ghafur. Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa, abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.